A yanzu yanzu shugaban ƙasar Amurka Trump ya hau jirgi tare da shillawa zuwa Alaska, wani ɓangare da yake arewacin ƙasar Amurka wanda yake gaba da ƙasashen su Canada. Zuwa yanzu dai shirye-shirye sun yi nisa na tattaunawa yadda za a shawo kan matsalar yaƙin da yake gudana tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Abinda masana ke ganin tattaunawa ta zama wani babban ƙalubale ga ƙasar Amurka da ƙasar Ukraine, yayin da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya fara zargi tare da tantama akan anya kuwa za a yi masa adalci a tattaunawa da ake ƙoƙarin gudanarwa a yau. Masana dai na ta hasashe tare da tsoron kada shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana yanke makomar yankunan ƙasar Ukraine a cikin tattaunawar da za a yi yau. Zargin da shugaba Trump ya ayyana cewa zai duk mai yiwuwa gurin ganin ya shawarci shugaban ƙasar ta Rasha don ganin cewa ya sahalewa ƙasar Ukraine yankunan da ya kama aƙalla state guda biyar tun farkon fara fafata yaƙin. So amma a cikin wani labarin ƙarƙashin ƙasa fa, hukumomi a ƙasar Rasha sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Putin yana shirye-shiryen gwajin wani makami na musamman wanda ake kira da nuclear ballistic missiles, kuma zai wannan gwajin ne a yankunan ƙasashen Turawan Yamma. Wannan dai ya zama kamar wani martani ko kuma gargaɗi akan wata barazana mai ƙarfi a yankunan na ƙasashen Turawan Yamma, biyo bayan barazanar da ya zarge su da yi a baya na shiga tare da uwa ga da makarbiya a tsakanin yaƙin da yake gudana tsakaninsa da ƙasar Ukraine. Sanin kowa ne rawar da suke takawa, rawar da ƙasashen Turawan Yamma, musamman waɗanda suke cikin ƙungiyar haɗakar tsaro ta NATO, gurin tallafawa ƙasar Ukraine da tarin makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare zuwa ƙasar Rasha, tare da taimaka mata da makaman air defense system masu kaɗe hari idan an kawo mata, tare da zargin da ƙasar ta Rasha take yi na ta hanyar ƙasashen da hannun ƙasashen gurin tsara wa ƙasar Ukraine irin hare-haren da take kaiwa zuwa ƙasar Rasha, duk da ƙoƙarin su na ganin sun bata goyon baya 100%. Mahukunta a ƙasar Sweden sun tabbatar da samun harbe-harben bindiga jim kaɗan bayan idar da sallar Juma'a a cikin wani yanki na ƙasar, inda aka tabbatar da cewa an buɗe wasu mahara sun buɗe wuta akan wani mutum guda ɗaya yayin da ya rasa ransa, sai kuma an samu jikkata ta wasu mutanen biyo bayan harbin bindiga. Har zuwa yanzu dai hukumomi a ƙasar Sweden ba su ayyana wanda ya rasa ransa da sunansa ko kuma ba a kai ga kama waɗanda suka kai harin akan masallatan ba. Mahukunta a ƙasar Cuba sun kame wani fitaccen mai goyon bayan ƙasar Isra'ila wanda ya kasance ɗan jarida kuma haifaffen ƙasar Morocco. Ɗan jaridar dai ya ce yana kan hanyarsa ta kai ziyara wurin ɗan uwansa inda ya sauka a airport ɗin a cikin birnin na Cuba. Sai dai ya zargi jami'an tsaro tare da tsare shi biyo bayan inda suka shiga binciken passport ɗinsa, kasancewar sun ga signing da stamp da ƙasar Isra'ila a cikin passport ɗinsa. Wani dalili ne ce sun tsare shi, inda ya ce suna mu'amalantarsa tamkar wani ɗan ta'adda ko kuma wanda ake zargi da aikata wani ta'addanci. Ɗan jaridar ɗan asalin ƙasar Morocco ya zargi mahukunta a ƙasar ta Cuba, inda ya ce sun tsare shi har awanni 32 ba bisa ƙa'ida ba, kawai don an same shi da stamp ɗin ƙasar Isra'ila a kan bizarsa, wanda ya ce hakan saba doka ne da tauye haƙƙinsa na ɗan adamtaka. Sai dai mahukunta a ƙasar ta Cuba sun musanta zarge-zargen da ɗan jaridar ya aiwatar, inda suka ce suna bincikensa ne kasancewar dalili na tsaro. Wani fitaccen ɗan jarida a ƙasar Iran ya zargi hukumomin ƙasar, musamman hukumomin da ke da jibi ruwa da jibi da tsaron ƙasa ta hanyar intanet, inda ce suna haɗa kai domin ganin sun farmaki 'yan jarida da ke kawo rahotannin abin da yake faruwa a cikin gidan ƙasar Iran, musamman wannan kafar ta Iran International. Kasancewar kafar Iran International ta yi ƙaurin suna gurin kawo labarurruka masu tada hazo, musamman a cikin abubuwan da hukumomi suke ƙoƙarin ɓoyewa da suke faruwa a cikin ƙasar Iran, wanda su ne a baya suka bayyana hare-haren da aka yi a cikin ƙasar, wanda aka samu abun fashe-fashe a cikin ƙasar Iran, wanda mahukunta a ƙasar suka ayyana abin da matsayin leaking ɗin gas. Sai gidan jaridar ƙasar ta Iran International ta fito ta ayyana cewa ga dalilin da ya sa aka farmaki, kuma ana zargin an kashe wani na hannun damar shugaban jagoran juyin halin ƙasar ta Iran, wato Ayatollahi Khamenei.